Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Daula TV Audio Hausa Novels. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ina tafa muku da wani sabon littafi kuma ƙayatacce mai suna Daga Zuciya. Daga Zuciya kashi na ɗaya. Ƙarar waƙar Sani Sabulu ce ta duniya wandon roba ta cika gidan, ta karaɗe kowane ɗaki da saƙo na gidan saboda ƙarar muryar rediyo ɗin da aka kai ta ƙarshe gaba ɗaya. Hankalinsa kwance yake yana shan waƙarsa, yana sakata haƙorinsa da tsinke. Da ka gansa za ka san babu abin da ya dame sa. Dukkanin mutanen gidan ɗaiɗai suka ringa fitowa, rayukansu a ɓace da takaici na kullum, wanda inda sabo ma sun riga sun saba da ɗabi'arsa ta tayar da su kullum da sautin rediyonsa da kuma muryarsa ba ta ƙasa. Gashi komai ikon maganar 'yar gaban goshinsa ma, ko mai ikon maganar ma 'yar gaban goshinsa da shaƙiyin ɗansa sun ce ba wanda ya isa. Amma rashin arzikinsu babu kalar wanda ba sa fafatawa da shi, wanda kallo ɗaya zaka musu ma ka san su ɗin abin mamaki ne. Rayuwarsu abin kallo ce saboda su ɗin abin mamaki ne. Yana ganin mutanen gidan sun fara fitowa ya sake ɗauke kai sama ma kamar yana jiran wani ya tanka mishi mai shafaffen mai aiko zai yi magana. Ya sauke masa da ya samu wanda ya mai magana, ya sauke masa masifar da take cike da ransa, wadda dama da ita ya kwana da shi, wadda take cin cinsa, dama ya kwana ya tashi da ita, na biya masa bashin da bai yi ba, ni na biya masa bashin da bai yi niyyar biya ba. Yanzu da kuɗin da ya ci burin canza rediyo da shi fa na Amatullah. Cikin bacci ƙarar rediyo ɗin da ke shigarta yana damunta. Juya kwanciyarta ta yi tana toshe kunnuwanta da filo, amma sam ƙarar bata daina shiga hannuwanta ba. Tsaki ta saki a hankali tana cewa, "Kawu." Sai da ta sake rintsawa ta juya kwanciyar tata tsawon minti 10, amma sam baccin ma ya gagara saboda ƙarar rediyo ɗinta. Dole ma ya tashe ta. Haka ta yaye lullubin ta miƙe zaune tana miƙa tana cewa, "Allah ya sa yanda na tashi yau cikin ƙoshin lafiya, ya sa yau ranar sa'a ta ce. Allah ya sa yau ma na haɗu da irin hajiyar da na haɗu da ita jiya, na yi mata kukan tausayi ta bani kuɗin da zan yo." Bata ƙarasa ba, kasa ƙarasawa ta yi tare da zaro ido saboda USI da ta tuno. Da sauri ta ɗauki hularta da ke kan katifarta ta sanya a kai tare da zura slippers ɗinta, tana sauri tana fitowa. Ko ta kan ma kawo bata bi ba, saboda ta ga yanayin waƙar da yake shiga a rediyo ɗin, ta fahimci fa yau ba sauƙi, a kule yake, wanda zai saukewa kawai haushinsa yake nema, shi yasa ba wanda ya ce masa uffan gudun masifarsa. Bokiti ta ɗauka ta nufi famfon da ke can kusa da ƙofar shigowa cikin gida. Tana zuwa ta tarar da wani bokitin ya kusa cika. Ta gefen ido ta kalli mamar Jiniyo da ke tsaye, alamar nata ne take jiran ya cika. Hancinta na asalin Yarabawa sai cika yake yi yana fidda iska, saboda irin ita kullum a shirye take da duk inda masifa za ta faɗo kawai ta hawi. Shasha shahada kawai ta yi ta rintsa idonta, cikin ranta ta ce, "Ba yi na ba ne ba, Allah ne ya kaddaro ba zan bi layin jira ba." Ta sunkucewa aikwata sunkuce ta da gudu ta faɗa bayin gidan. Daidai Salamatu za ta fito bayin, tsoron ganin mutum a fijajen yasa yayo ciki yasa ta zame ita ma ta faɗa a ƙofar bayin. Aiko ita kam amma bata ma tsaya wata wata ba, kawai ta nufi bayin tana cewa, "Haka Allah ya so anti Salamatu, bayi na ba ne ba, Allah ne ya kaddaro zaki faɗi. Ke ma maman Jiniyo ya haƙuri, Allah ne ya kaddara da ruwanki zan yi wanka, bayi na ba ne ba." Cikin wani irin tashin baƙin ciki da kuma takaici Salamatu ke kallon kanta zaune cikin ruwan ƙazantar ƙofar bayin bayan ta yi wanka. Wani irin tururin masifa zuciyarta ke yi, ta miƙe a matuƙar zuciya daidai isowar maman Jiniyo ita ma a matuƙar zuciye daidai isowar maman Jiniya ita ma a matuƙar zuciye, jikinta har wani mazarin masifa yake yi, tana cewa, "Wallahi yau a gidan nan sai dai kowa kowa Alhaji landlord ya kore shi a cikin gidan nan, amma sai an yi belin ɗin yar kawu Fatihu. Duk masifarsa ba zai hana ni wa yarinyar nan dukkan tashin hankali ba da ruwan gishiri ba." Kallon da Salamatu ta yi a harzuƙe tana cewa, "Sai ki same ta cikin bayin ai, tunda akan ki aka fara sauke masifa a duniyar nan, kin zo kina ta ƙara min haushi."
Idan ke duka zaki mata, wallahi ni yau sai na ɗauko motar 'yan banga a gidan nan, kowa ya ci ubansa, tunda na gano kowane shege a gidan nan ya raina ni, tunda an ga ina zaman kaina. Ko ta kanta maman Jiniyo bata bi ba, ta hau dukan ƙofar bayin tana faɗi, "Yau wallahi zaki san halina da baki sani ba. Tun kafin ki zo duniya na san rashin arziki fa. Ba za ki zo ki raina wa kowa hankali ba. Kullum komai kika yi wani wai kina kirarin sunan kaddara ne, daga Allah ne. Wallahi yau ina roƙon Allah ya haɗa ki da kaddarar nan da kike ƙirƙirar wa mutane, bayan na gama miki dukkan tuwon ƙasa ni ma." Alhaji Mande da ke jiyo yanda ake buga ƙofar bayin gidansa, aiko da ƙarfi ba arziki ya zubo babban riga. Ya fito ya zagayo gidan, tun a sauran gidan yake jiyo ƙarar rediyon kawu Fatihu. Ya ja tsaki cikin takaici, ko sallama bai yi ba, ya faɗo gidan yana cewa, "Uban waye zamansa ya ƙare a gidan nan yau ake shirin girgide min ƙofar bayi, eh?" Maman Jiniyo na jin haka ta yi gurinsa tana masifa, tana zayyane masa abin da ya faru. Bakinta na ta kumfar masifa, customers ɗinta na jiranta, ruwan dafa musu doya ne fa ta zo ta ɗiba. Tana jin su cikin bayin, amma ko a jikinta. Ta yi wankanta da sauri ta fito, basu ma ankara ba ta faɗa ɗakinta ta hau shiri. Cikin sauri ta shirya cikin doguwar riga baka mara faɗi sosai, ta sanya hijabi iya wuyanta ash, ta ɗauki jakarta ƙarama ta rataya a wuya ta fice. Gaban kawu ta zo tana ciro ƙaramar wayarta daga jaka ta ce, "Kawu, sannu da tashi." Yayi kamar bai ji ta ba, yana gyara ma zaman rediyonsa da ta ishi kowa a gida. Ƙofar ɗakinsa ta kalla inda Iyami ke zaune tana sakawa koko siga. Ta ce, "Iyami, ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ta ce ita ma fuska a tsuke. Murmushi ta yi wanda ya sa kumatunta lotsawa, haƙoranta suka bayyana, saboda ta gano faɗansu ne dai wanda ba sa rabuwa da shi. Ita kawun kuma ta tabbatar akan kuɗi ne. Dariyar ta yi tana juyawa ta ce, "Allah ya sa mu yi kuɗi kawu da Iyami su daina faɗa." Har ta fito gidan, Alhaji Mande da Maman Junior dai ba su daina faɗa ba, saboda faɗan tsakaninsu ya koma su kuma. Titi ta nufa da sauri tana ɗaukar tana addu'ar samun kuɗin da za ta yi belin USI. Tana isowa titin ta samu a daidaita tare da faɗa cikinsa da sauri. "Blue Fox za ka kai ni." Tafiyar mintuna 10 ce ta kai su gurin. Cikin sauri ta biya ta nufi harabar gurin da ke tare da security ɗin masu baƙaƙen uniform ta shiga. Tana kallon wasu motoci biyu da suka ɗauki hankalinta saboda tsananin kyawunsu da kuma sheƙin da suke yi, don har kanka kake gani a jikinsu. Ta kalli sama ta ce, "Ya Allah, ka sa mu yi kuɗin da za mu mallaki irinsu ni da USI, mu hana su kawo faɗa." Ciki da ƙarasa da sauri tana faɗa tana addu'ar Allah ya sa yau ta samu sa'ar wani a cikin restaurant ɗin. Tana shiga ta nufi ɗakin su na staffs ɗin gurin inda suke sauya kaya zuwa uniform ɗin aikin su. Kayanta ta sauya zuwa uniform ɗin aikin waitress. Dogon wando baki da kuma riga ash, sai ta bar ƙaramin ɗan hijab ɗinta na iya wuya. So take yi ta tafi da wuri yau saboda ga baki ɗaya hankalinta na kan USI. Ta tabbatar yana can cikin wahala da damuwa. Duk da dai alƙawarinsu ne ba za su taɓa sa kansu damuwa ba duk halin da za su shiga, saboda damuwa ciwo ne a ganin su. Idan ka so ne za ka saka wa kanka damuwa a al'amarin duniya. Amma na'am, ta karɓa tana juyowa tare da jera drinks ɗin da take yi a fridge ɗin. Manaja ɗinsu ne sanye cikin black suit da kuma medical glass a fuskansa. Cikin tsuke fuska ya ce, "Ki haɗa black coffee ɗin da ake karɓa wa MD Zabira. Kullum ana kai masa, yau ya zo da kansa zai sha a nan ne. Am ki tabbatar kin yi sa yadda koyaushe ake haɗa masa, kar a samu matsala." Amma ya ce yaƙe baki tai tana murmushi ƙarya ta ce, "Ba za a samu matsala ba insha Allah, manaja." Juyawa ya fice yana cewa, "Allah ya sa." Kamar yadda ta san ana haɗawa haka ta fara haɗawa cikin sauri sauri. Tana gama zubawa yana sake shigowa ya ce, "Yauwa, ki haɗa tire ki kai VIP 3, ya gama abin da zai yi, tafiya ma zai yi." Babu abin da ta tsana kamar kai abinci a aikin nan nasu. Ta fi son a barta kawai a haɗawa suna ɗauka suna kaiwa, saboda idan tana ganin masu kuɗi burinta sake hauhawa yake yi fa. Tsaki ta saki ta ɗauka ta tafi, tana tafi tana ƙunƙuni tana kuma tsaki da harare-harare. VIP ɗinsu yana can sama. Sai da ta gama tsinewa manajansu kafin ta kai ma saman ɗauke da tray ɗin. Sai da ta tsaya ta hau kafin ta nufi VIP 3 ɗin. Tana isa security ɗin da ke gurin ya tura mata ƙofar wurin yana washe mata baki, saboda mutuniyarsa ce ba ruwanta. Lafiyayyar.
Takeaway take masa idan za su tashi, shi yasa kowa a gurin yake yin ta dan babu ruwanta, bayarwa take yi. Shi yasa lissafin nasu yanzu gurin kullum cikin rudewa yake yi tunda aka ɗauke ta aiki a gurin. Tana shiga ta tsaya cak tare da lumshe ido, ta saki wata irin ajiyar zuciya a fili ta ce.